ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا huɗu ne ko? Zulqa'ada. Bambancin yanzu bambancin sa ai kwana wajen biyu ne ko? Yau muna huɗu ko? Shi kuma ba biyar ba ne kuwa? A yanzu bambancin su kwana 2 ne mala. Kwana ɗaya ne a da ne kwana ɗaya. Shi wancan 31 ya zama, mu kuma yana ɗaya yana biyu. Yau 5 ga wata malam kaji ko? Yau 5 ga watan Zulqa'ada, shi kuma wannan 3 ga wata. Ko ɗaya ne malam? Hudu ka gani? Hudu ka gani? To shi ke. Yanzu kuna ji da malam ya ce yau 4 ga wata. Yau 4 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma muna ainihin wato 3 ga watan 6 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, sannan muna cikin ibada ta biyar ta zuci, ita ce al-khawfu, tsoron Allah subhanahu ta'ala. To kuma muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine samaratul khawfi min Allah. Samarat shine fa'ida, amfani, fa'ida. Duk da ce mi sai ka ce mana ga fa'ida ga ladata, saboda wannan yana ƙara zabarar da mu yin haka. To shine malamin yake joro mana fa'idodi, an gane, na shi tsoron Allah din. To za mu tashi na uku ina jin ko shine takdiru sayyi'ati ko wa adamu talazzuz biha. Wato fa'idar shayi tsoron Allah subhanahu wata'ala na uku, yana ainihin wato fatattaka zunubai, yana lalata zunubi. Inda mutum yana da tsoron Allah da wahala ya ringa sabo. Shine takdiru, ka gane, batawa, lalatawa, yana lalata wato sabo. Wa adami talazzuz biha, yana kuma haifar da rashin jin daɗi da saban. Har abada mutum ba zai ji daɗin sabo ba inda yana da khaufu. Ko yayi saban zaka ga gigita, wannan saban zai zaban mar, sai ya zama mutu bala'i. Domin kullum sai ma ya rinka shiga cikin gigici da razani da tsoro, saboda yayi in zai yi saban ba zai ji girdinsa da daɗinsa ba, saboda wancan tsoron da ya tasiri a zuciyarsa. Dan Allah daga aku ai ya fa'ida, aku ai ya samu fa'ida, an samu fa'ida malam, tunda har in dai shayi ya hana ka saban Allah, ya kuma hana ka jin gardin saban Allah, ya lalata ma saban, ai an dace malam. Qala Ibnu Qudama, ya ce Ibnu Qudama ya faɗa rahimahullah, wa min samaratil khawfi, yana daga fa'idar tsoro, annahu yaqma'u shahawati, yana daddake sha'awa. Qam'u daddakewa ma gaba ɗaya, kamar yadda bishiya a ce an tono ta tun daga karkashi, tun daga jijiyoyinta, kaga wajen kawai yayi rami, an cire ta. To haka shayin Allah, tsoron Allah yake daddake sha'awa. Wa yukaddiru lazzati, yana lalata jin daɗi. At-takdir, baka ji mun ce ma takdiri ba, madari ne. Yukaddiru, kamar yanzu ruwan mai kyau za a sha, shikenan sai a ɗebo tami a zuba a ruwa. Dukkan ruwan yanzu ku ta mana ya lalata ruwan nan, dan ba za a sha ba, ba za a yi wanka ba, ba za a yi alwala ba. Takdir wa yukaddiru lazzati, shi shayin Allah, tsoron Allah yana lalata, yana bata gardin ainihin sabo, jin daɗin sabo. Fatasirul ma'asi, kaji ba, sai sabo su zamo al mahbuba indahu, saban da mutum yake son su sosai, sai su zamo a wajensa makaruhatan, ababan ki. Duk me ya haifar da haka? Tsoro ne malam, alkhawfu ne. Kaji fa'idar sa kenan. Yasa yanzu duk mutumin da ya ga malam ba abin da ya dama sabo ba wanda baya yi, bai da khawfu, bai da khawfu malam. In dai da khawfu, to in Allah ya yarda kuwa, fa tasirul ma'asi, sai sabo sun koma al mahbuba da ake ƙaunar su, mutum ke ƙaunar su, sai sun komo inda hu a wajensa, an gane, makaruhatan, ababan ki, zama duk gaba ɗaya na yin su. San da zuwa, san da zuwa, san da zuwa. Walisal maqsudu takdir al-lazzati al-mubaha. Malam ya ce ba fa mana nufin Wato lalata ma allaza'izul mubaha, lalata ma jin daɗin da aka halatta ma ba, ba shi ake nufi ba. An gane? Farrasulu, yanzu sayyidina Rasulullah, ai huwa sayyidul khaifi ne, shine shugaban duk masu tsoron Allah na duk duniya ma gaba ɗaya. Istamta, ai ya ji daɗi bi mubahatid duniya, da abubuwan da aka halatta mana na duniya, bi kadarin, gwargwado, ai gwargwado. Duk jin daɗi da halali ba shi ake nufi ba. Jin daɗi da haramun to shine abin da ake nufin wannan tsoron na Allah zai lalata masu. Jin daɗi na mubahi ba, in ya ɓata ma daɗi na mubahi, wannan kuma haramun ne. Ne mutum ya ce ba zai ci mai kyau ba, ba zai sha mai kyau ba na halali, ba zai auri mata ba dalla dalla kyawawa na halali, diya halatta. Na da an gane, na halali diya an kiyaye da kyau ko gida mai kyau, ka samu mota mai kyau, duk na halali diya halatta wannan. Amma kawai a'a, ka ce ai kawai mutum zai tafi jeji, gani, a ce sai dai ya rinka cin kwaki ko kuma ya rinka yin sirare. Akwai wanda wai sufaye irin na da da muka karanta, an gane, wai ya gano tsakanin tasbihi da tauna loma, tsakanin wato wai tauna loma, an gane da kyau ko, da haɗiye ta akwai barin tasbihi 70. Saboda haka sai dai na cin abinci ma duk wani mai kauri, sai dai kawai sulale irin su kwaki, irin su farau farau, sai a zuba a kora. A wannan ko kaɗan laci ya rabe ya ɓatattake. To ba irin wani ake nufi malam. Ka ci mai kyau malam, ka annabi ya ci kaji ko haka Abu Musa al-Ash'ari gana kawai ta ci ko ana ai za a yi kamar ɗan mintuna ko ana tauna shi. To kaga har shi wancan wai ya fi Rasulullahi. Yasa aka ce ma ba ana nufin lalata jin daɗi na halali ba, ba ana nufin tsoron Allah zai lalata ma jin daɗi wanda aka halatta ma ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul khaifina, shugaban masu tsoron Allah. Amma istamta, ya ji daɗi, bi mubahatid duniya, da abubuwan da aka halatta mana a duniya, bi kadarin, gwargwadon iko. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce: hubbiba ilayya min ad-dunya, an sanya min san abin da yake duniya, an-nisa'u, ina son mata. A kaga na halali ake nufi. Wa ɗibu, ina son turare. Ka gani, kaga annabi wajen matansa tara ya aure, ka gane ko, na halali, amma na haramun shi ake nufi. In dai kana haufu, to mutum ba taɓa jin gardin daɗin haramun ba. Amma in dai kana da haufu, dan ka ji gardi da daɗin halali, malam, ba matsala ba ne. Sai ce balil maqsudu, ka ji abin da ake nufi, abin da ake nufi takdirul lazzati al muharrama. An gane, in dai kana da tsoron Allah, to zai lalata ma jin daɗin da aka haramta ma, ba jin daɗin da aka halatta ma ba. Dan Allah kuna ganewa? Shine kamar yadda nake zabarar da mu ko nake nusatar da mu anan, shine man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, ko shine wa tayyibati min rizqi. Mutum ya ce ai ni na je na jin daɗi, yanzu jeji zan koma. Ina fata an gane, riga ɗaya, ina fata an gane, wando ɗaya, ba ci ba sha, a wannan babu kyau, haramun ne. Ina fata an gane ko? Eh, shine wannan Buddhism ne. Mu kan sufayen namu daga Buddhism suka ɗauko shi. An gane, zamantakewa da suke da su a nan Iraki ne. Ai san wannan sufancin daga Iraki ne. Iraki suna da iyaka da su Pakistan, India, ina ba da yawan su ga irin wannan Buddhism din, suna wannan ibadar. Wasu ya cancanta a shigo da ita musulunci. An gane, shi ne su shigo da tana yi. Allah yake cewa wa ta takaddaru lazzati almuharrama, yaya, ta wace hanya muke nufin cewa shayin Allah, tsoron Allah zai lalata jin daɗi na haramun? Sai ce ga hanyoyin. Ta takaddaru, ita tsoron Allah zai lalata ma, an gane, a bi tazakkur azabillah. Su jin daɗin na haramun za su lalace ne da tuna azabar Allah. Tunda ai tuna azabar Allah an ce tsoro ne aiko, shayi ne na Allah shi ma. To tuna azabar Allah sai ka ga wannan jin daɗin ya lalace. Wa wa'iduhu, da tuna me? Sai ka ce wa wa'idihi, bi tazakkur wa'idihi, da tuna irin narko, irin alkawari na narko da Allah ya ce zai yi, yayi liman waqa fiha, ga wanda ya aka cikin ta. To ta wannan hanyar kana tunawa sai ka ji wannan jin na ran ya mutum ba zai afka ba. Fa hadha zani, ya ce ga dai mazinaci, wa tilka zaniya, waccan mazaniya ce, ya ce, sai ya ce law tazakkara, da za su tuna.
Wa'idallahi ta'ala, irin narkon da Allah ya tanada yayi lizzunati, ga mazinata, fil akhiratin, alahira, wa azabihi, da azabarsa. Wa hadha alqaihi, da za su tuna irin amai, amai irin mai doyin nan shine qaihu, da bambanci da qai'u. Qai'u kana yin cin abinci yanzu sai ka amayar da shi, za ka gan shi garau ma ko. Alqaihu aman da ya riɓe ya daɗe, abincin da ya daɗe a cikin ka ya riɓe, idan kai aman sawari za ka je na yi. To fa irin wannan mai wari, wasu didi, da ruwan ciwo, allazi yasilu minhu, wanda fa daga farjinsa zai rinka kwarara, haka annabi ya ce, kuma shi zai zama ruwan shan su. Wa shurbin zunati, ruwan ciwon, an gane irin ruwan ciwon nan fa mai ɗoyi, an gane ko, eh, na me, na gulandu da ya daɗe malam bai warke ba. In ka shiga daga nesa ma malam, ka nufo gidan ko ka nufo ɗakinsa, za ka ji ɗoyi da wari. An gane ko? Ka je asibiti mana inda ake tiyata ake wanke irin waɗannan cututtukan malam, wajen nan baya shigowa. An gane? Tafi wannan kaɗan kaji dan na wutar jahannama ya fi. To farjinsu ne zai rinka zubar da wannan mugunyar, kuma wa shurubuz zunati min alqaihi was sadidi, su za su rinka sha. To yanzu da mazinaci da mazinaciya za su rinka tuna wannan, dan Allah sun yi zina, shine abin da ma ne yake faɗi. Sun yi zina, su tuna cewa fa ga azabar da Allah ya tanada, daga farjinsu zai rinka kwarara. An ce wannan abin ya kwarara shine ruwan shan su, kuma shi zai zama ruwan shan yan wutar jahannama ma. Inda ka san tafki kwarara haka zai rinka, inda ka san ruwa yana kwarara haka zai rinka kwarara, ma yan wuta za su rinka sha. Su mazinata za su rinka ɗiba sa sha sakamakon zinar da suka yi a gidan duniya kenan ta haram. Dan an san sun ringa yi zina, ki malamai ke ne. Bal malam ya ce kai bar wannan ma da mazinaci da mazinaciya za su rinka tuna fakat kawai ma mayan tazurhum, abin da yake sauraron su fil kabarin, a kabari, min azabil barzakhi, na azabar barzahu kafin aje lahira kenan. In an ce barzahu, an bar duniya kafin aje lahira. Wannan dan wannan gurin, dan wannan lokacin shi ake ce ma barzahu. Kana barin duniya yanzu baka taɓa lahira ba, ana nan a barzahu, shine zaman kabari. To da za su tuna wannan azaba kawai, la takaddarat tilka ladha al muharrama, da wancan jin daɗin na haramun da ya lalace. Zarar ka tuna wancan azabar ta kabari, sai ka tuna to dan wannan jin daɗin na zina din yanzu zai lalace, sai ka daina zina, sai ka daina zina. Wala nagasat alaihim tilka alfahishatur radila, ya ce wallahi ta lalata musu waccan alfashar ta kaskanci da wulakanci, dan zina kaskanci da wulakanci ta yawa. Duk mazana ga ya kaskanta, duk mazana ce ya ta kaskanta, zunubi ne da yake kaskanta dan adam. Ya billahi da tuna wancan azabar, an gane ko, da wancan irin da alkawarin da Allah ya na cewa farjinsa zai rinka fitar da mugunya ciwo, an gane ko, da me, da irin ainihin amai mai ɗoyi, kuma shine ruwan shan su. Ai da ya lalata musu wannan jin daɗin, jin daɗin da zaka yi na ɗan mintuna. Wa sharibul kamri, malai ya ce mashayin giya, lauta zakara, da zai tuna annahu sayuhramu, lalle inda ya sha giyar duniya to za a haramta masa min khamril jannati, giya aljanna. Duk wanda ya sha giya a gidan duniya ba zai sha ta aljanna ba. To inda ya san wannan narkon, la kaddarat alaihi shurbuhu, da wannan shan giyan nasa da sai galace, da sai dai su kuma ba ni ba ni ba gardi, ba ni ba giya a gidan aljanna mai gardi mai wari, ita ba za ta sa maye. Allah kai ya san gardinta da daɗinta. An gane ta nan kuwa ba ga tana hamami, tana ɗoyi, tana wani kwamfa, sannan a sha kuma a bugu, malam mutum ya ta tambele. To kuma in dai ka sha ta gidan duniya, alkawarin Allah ne, annabi ya ce mutum ba zai sha ta aljanna ba, ko ya mutu mumini din ya shiga aljanna. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Allah ya saka. Jama'a ana gane karatun da kyau? Sun maƙala Ibnu Qudama, sai Ibnu Qudama rahimahullahu ya ce, kai kama yasiru al'asalu, kamar yadda zuma takan zamo makaruhan abin ƙi ko zuma ɗin nan zaka ga yanzu mai shanta baya ƙaunar shanta, inda man yashtahihi, ga wanda yake sha'awarta, amma wani lokaci zaka ji baya ƙaunar shanta, za alima anna fihi summan, idan ka tabbata an zuba guba a ciki zaka sha. Duk ƙaunar ka ga shan zuma, sai ce ma gaban ka ma ya ga zuba guba, an zuba dai, an zuba wani sinadari wanda kana shan ta hanjin cikin ya alima ko.
To kai ma yayin da kasancewa ga irin bala'in da wannan zunubin suke haifarwa, ga irin narkon da Allah ya alkawari zai yi, ba za ka yi ba. Kamar yadda kana kallo yanzu zuma a zuba mata guba, ba za ka sha ba. To don haka fatahta riqu shahawatu, sai malam ya ce kaga sha'awa tana konewa bil khawfi, da tsoro. Kaji falalar tsoro kenan, kaji falalar shayi kenan. Allah ka ba mu. In dai da shayin Allah malam, to sha'awa konewa take. Wata ta'addabul jawarihu, malam ya ce gabbai sai kaga sun ladabtu, suna masu biyayya ga Allah. An gane? Saboda me? Saboda sakamakon khawfin, tsoro. Wa yazillu qalbu, sai zuciya kaga ta kaskantu zuwa ga Allah. Wa yastakinu, sai kaga ta wulakantu saboda tsoron can. Wa yufariquhu al-kibr, sai kaga girman kai ya rabu da zuciya. In dai da shayin Allah, to girman kai zai rabu da zuciya. Wal hiqidu, da kullun dan uwanka, wal hasadu, da yi wa dan uwanka hasada, duk fita suke daga zuciya in dai da haufu. Wa yasiru, sai kaga zuciya ta zamo mustau'ibal hammi, an gane, li khawfi, sai kaga cike take da damuwa, cike take da bakin ciki, alhammu kenan. Saboda mai? Li khawfihi, saboda tsoronsa, tsoron da yake da shi tsakaninsa da Allah. To zuciyarka in ta shagala da bakin ciki, kumbura take da damuwa da bakin ciki, ba sukuni, ba nutsuwa, dan Allah wa za ka yi wa hasada? Wa za ka yi wa girman kai? Wa za ka kullata? Dan Allah ana ganewa? Saboda duk abin da ya dame ka, kai firgicin nan da yake tsakaninka da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ganewa? Misali, bari dan muna wani misali. Da Allah, lokacin da ake ta zazzaga mana ba mama, dan Allah muna da nutsuwa? Da wahala ya kwana ɗaya, kwana biyu, baka ji an ce can ya tashi ba, kuma har ma aka yawo ana yin sa a kasuwa, kuna cikin kasuwa ba ba sallama da iyali. Da Allah a wannan yanayin malam, da Allah zuciya tana dan nutsuwa? Kana jin wani sukunin ka je kai sabo, kana tunanin kana gama saɓon wata ila ba mai tashi da kai. Eh, to irin wannan ake rayuwar, irin wannan yanayin, ka gane, ba a son sa malam. Sai yasa aka ce bala'in da zai sa ka tuna Allah, ka koma zuwa ga Allah, ya fi ni'imar da za ta sa ka manta da Allah. Wani sa'i Allah yana jarraba bayansa da bala'ai da masifu ne don mu koma zuwa gare shi. Wani sa'in da zarar an fita daga wannan masifin, sai ga ana holewa, sai ka ga ana fantamawa, sai ga ana wada, sai ga manta da Allah. To lallai duk mutumin da zuciyarsa ta kumbura shayi da tsoro, malam, ba zai iya nutsuwa ba. Ba da kuma shekaran ya zai gaidawa ta ta'aziyya da naje, an gane, dan ainihin ba da babata, an gane, mahaifinsa ɗaya uwarsa ɗaya, Profesa Ibrahim na Isa da kenan, babban ɗansa ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya marhama, Allah ya tausaya masa. Na je neman gaisuwa. A tafiyar da muka yi da dawowar da muka yi, ko gengedi ban ba, saboda firgici na irin gudun da na gane yi a motar nan. Mala, na rantse da Allah ban yi gengedi ba, na rantse ma da girman Allah. Irin wannan firgicin ake buƙata a zuciya, sai ga mutum ba zai saba Allah ba. Yanzu a irin wannan yanayin ni dai dan ban san wani ba, ko ba haka ba ne, ko irin shaƙa gudun da ake da obatakin da ake na ganganci, mala Alhaji Adamu, ya kaga hanyar, saboda an ƙara gyara ta, tayi lafiya hanya, fu gudu kawai ake mala. An gane, da a irin wannan gudun da ake a haɗu mota da mota, ba ta balayara ba. In ba ta balayara ba, da wahala rayuwa ne. Idan aka ce motar nan ta kubuce, ta yi jiji, malam, da wahala ba mutu ba. Ba hankali malam, ba nutsuwa. Gwamnati ta ki saita al'umma, dan da ana saitawa wallahi ba za su riga wannan gudun ba. Ka je Saudiya ka gani, mutum bai isa ya gudu na kilomita 100 ba. Na me ake kuke ce mar wannan 100 kilomita haka da ba a yi, saboda duk an sa CC kyamarori, za a dinga ganin ka, tuna za a kama ka. Titina ne lafiyayyu da sun fi naku, kuma duk za a ga ana sa irin waɗannan abubuwan. Jakin me ake cewa? Baban gida, don ya rinka tayar da kai daga bacci, don ya rinka firgita ka. An gane? Ba za ka taɓa ganin irin wannan gudu ba. A nitse ake gudu malam, ka kwanta kai ta baccinka, abin da ya dame ka, don ba ɗan boko haramun a hanya. Na fatan an gane. Babu me, babu shafin a hanya malam. An gane? Babu mun gudu. Yanzu akwai yan kidnapping a hanya. An kiyaye da kyau ko? Akwai mai boko haramun a hanya, akwai mai ga kudu da ake yi malam. Gane? Wannan irin firgicin ake buƙata.
Inda shi a zuciya. Wannan misali nake baka da ko a yau ka bi wannan hanyar ka gani, sai ka ga wannan irin firgicin irinsa ake buƙata in ya damfara a zuciyarka za ka yi gyangyaɗi. Kamar yadda na gaya ma, wallahi har muka je muka dawo ido na a bushe ban gyangyaɗi ba. Zikiri kawai nake ko da za a mutu, ambatan Allah kawai nake ta tai. Subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Subhanaka inni qad zalamtu nafsi. Addu'ar da annabi ya koya mana in za mu tafiya kenan, in zai hawa abun hawa ina yin wannan addu'a. To tunda na yi ta nake ta zabga ta har muka je muka dawo, ko da an tafi da shi kenan. To irin wannan tunanin misali nake baka, irin wannan firgicin da yake a zuciya, dan Allah zaka shiga da saban Allah, haka ji gardin saban Allah. Ballantana irin wannan baka ake so irin wannan yanayin kullum kasance a zuciyarka, don ga tunanin kamar yanzu kai ku mutu, kamar yanzu ka mutu da Allah zaka sake kuma a irin wannan firgicin na zuciyarka. Ayan na ji inda wannan firgicin da wannan razanin, an gane, na rantse da Allah sha'awa ma baka jinta. Ka gane, kai azzakarin ka ma ba zai motsa ba. Na rantse da girman Allah. Manta ku kai lokacin da ake ba mamai sha'awar iyalin mu ma ba mai sha'awar ma dan karewa ta yi, narkewa ta yi. Irin wannan abin ake ma magana a yanzu. Idan da haufa din, idan da shayin Allah da tsoron narkoncin da Allah ya ce zai yi in ka aikata kaza, da mun ce ma ba halali ba ba, in ka aikata kaza na haramun ga narkon, wannan narkon da zaka tana ya zama ya lalata ma wannan sabon, ba za ka ji gardin sa ba, ba za ka ji daɗin sa ba. Ya yanzu ake sabo barkatai, ake jin gardin kwararo kwararo mulungu. Rashin wannan hofa din ne, rashin wannan shayin ne. Allah ka datar da mu. Jama'a, kuna gane karatun da kyau? Ma ya ce bari in baka wani misali. Wannan zaru tsokaci fi hadar aqibatihi, hadarin ƙarshen sabo, to fala ya tafarrabu li ghairihi. Wannan yana sa zuciyar mutum ba za ta karkaɗe tunanin wani. Kana tunanin ya ƙarshe na zai kasance in na aikata wannan sabon. Wala yakunu lahu shugulun, ba zai kasance yana da wani abu ya ɗau hankalinsa ba, illa la muraqabata, sai muraqaba. Ka san muraqaba? Dako sauraro, sauraron kawai kai dai yanzu kana tunanin bala'i, mutuwa ko masifa za ta afka ma, shine muraqaba. Kamar yadda kyanwa take kwanciyar ɗaukar rai, ka kalli kyanwa yayin da take kwanciyar ɗaukar rai in za ta ɗauran wani abu, to wannan irin kwanciyar da take ita ake cewa muraqaba. To mutumin da yake tunanin Allah ya zira ma ido yana kallon ka, bayan ma an ka sha wannan, yanzu Ubangiji mai iko ne, duk wani masifu, duk bala'in ka lura a kewaye da kai suke, a kewaye da kai suke. Baka tunanin Ubangiji yanzu ya jarrabe kai, ya danna ma wani bala'i, yanzu ya danno ma wata masifar, wannan ce kuma dukkan taban sai iya danno ma wannan bala'in, duk baka wannan tunanin. To wannan muraqabar in kana yin ta ba za ka saba Allah ba. Sai malam ya ce wal muhasaba, sai ka gaba abin da zai dame ka sai muhasaba, shine yi wa kanka hisabi. Shin yanzu wani lada nake da shi? An gane, yanzu tsakanina da wani, kaga wani ya fi ni biyayya ga Allah. Yanzu daga shekara kaza zuwa yau, yau me na tara na ibada? Yau fa shekara kaza, amma me na yi? Na haddace Alqur'ani, hadisan Annabi dubu nawa na haddace? Na wannan ma hisabin zaka rinƙa wa kanka. Wani mujahada, sai ga mutum ya ƙara mujahada, shine ƙara zage dantse wajen biyayya ga Allah, ita za ta dame shi. An gane ko? Wanne sai ce wa binnatu bil anfasi wal lahazati, sai ka rinka ƙoƙarin yin rowa da ɗanka da dukkan mintunanka, dan ba za ka yi da lumfashin tafiya a banza ba, ba za ka yi da lokutanka dukkan ka yi da rinka tafiya ba, sai ka yi amfani shi. Wa mu'akhadhatin nafsi, sai ka ga in dai wancan tsoron ya damfari zuciyarsa, ya ainihin damfari a zuciyarsa, za ga yana ƙoƙarin riƙar ransa fil khatarati, a hadari, sai ringa takan dan kada ya fada hadari. Wal khutuwati, da duk takun da yi, za ga yana ƙoƙarin ke me kika yanzu, wani laifi kika, me ya kamata ki, me yasa kika yi kaza? Duk tako sai yayi wa zuciyarsa fada. Wal kalimati, duk kalmomin da yayi sai yayi wa kansa fada. Kalmomin nan da na faɗa yanzu na alheri ne ko na sharri ne? Sai yayi wa kansa hisabi. Sai kaga yana taka tsantsan, yana riƙar ransa, yana mata fada. Me yasa kika faɗa kalmar da bata dace ba? Me yasa kika faɗa abin da bai yanzu abin kamata ya kina kaza, kamata ya kin kaza? Wai kuna ruhu, ka san da halinsa zai kasance? To hal zai kasance ka halin ma fi makhalibi Saboyin halinsa zai kasance kamar halin wanda ya afka cikin me, cikin ainihin wato mahalib. An gane, shine kofato, kofato, an gane, hannaye, kofato na zaki ko kura ko damusa. Idan mutum ya zarin mai cutarwa, mugun zaki, zaki mai jin yunwa, sai aka ce zaki ya danke ka, ya kama ka, kana hannunsa, me ya kamata? La ya dari, shin yanzu zai sani a ya gafalu anhu fa ya falutu? Me tunaninsa? Ko zakin nan zai samu dan gafala, ko ya dan waiga haka, ko ya dan samu dan gafala ya gala da wani ya falle, ko ba haka halinsa zai kasance ba? Eh, aw ya hajimu alaihi, ko kuma me? Kaga duk tunaninsa, ko kuma a'a, zakin nan bayan ya me yake yi zaki? Ayye a kansa, ko ya far masa, fa ya halikuhu, ya halaka shi. To kamar mutumin da ya afka cikin tarkon zaki, ya kama ka, yana tunanin ya zai yi kuɓuta, ko kuma ya zai zakin nan ya farmar. Yanzu ya kaga nutsuwar wannan mutumin wanda aka cewa ya fada cikin koma, ya fada cikin tarkon zaki? Wala shugula lahu, ko za ka ga ba shi da wani tunani, ba shi da wani abu da zai shagaltar da shi, illa ma waqa fihi, ko sai abin da yake ciki. Misali malam ya baka halin dukkan wanda zuciyarsa a ɗan fara take da tsoron Allah, to irin wannan yanayi zai kasance, irin wannan misali da malam ya baka zai kasance. An gane, ka koma ka fa afka cikin tarkon zaki, to tunaninka ya zaka kuɓuta, ko tunaninka watakila zai farma ne kawai, fasa ma baki, fasa ma kai, fasa ma zai cinye ka. To irin wannan yanayin shine mutum zai samu wani damuwa ko wani abu da zai shagaltar da shi a irin wannan yanayin. Ka ga muraba wal muhasaba, ƙarfin muraqaba da ƙarfin muraqaba. Ƙarfin muraqaba shine ƙarfin tunanin da kake Allah yana kallon ka, ya zura ma ido, ya yi ma dako, irin misali dakon mage, irin dakon damusa in zai kama dabba, irin dakon da zaki yake idan zai kama dabba. Da Allah ku rinka kallon wildlife, ka ga yadda ainihin wato damusa yake wani irin lamfo, idan yi lamfon nan da wahala bai kama dabban nan ba. Yana yunkuri na farko za ga ya tafi makogwaranta. Haka zaki, haka mage. To wannan shi ake cewa muraƙaba. Muraƙaban nan wa yake ma? Kana tunanin Allah haka yake ma. Ƙarfinta wa quwwatul muhasaba, da ƙarfin muhasaba, yi wa kanka hisabi bi hasil khafi, to ya danganta shayinka ga Allah, tsoronka ga Allah. Duk wanda yake da ƙarfin muraqaba, duk wanda yake da ƙarfin muhasaba, to yana da ƙarfin gwargwadon ƙarfin tsoronsa ga Allah. Kamar yadda na gaya ka ina ta gani yanzu misali, sanda muka yi tafiyan nan zuwa Zaria ne, ina cikin mota, akwai 'yan motar da baccinsu suke yi. Me ya sababi? Tsoron da yake zuciya ta baya tsoro baya zuciyarsu. Shine kawai dalili malam, shine abin da ake gaya ma. Na fata an gane. Yanzu ka gane misalin ai. Ƙarfin tsoronka da firgicinka da kai shine zaka ji baccin ya ɗauke. Amma yayin da babu wannan tsoron, babu wannan tunanin, ina fata ana ganewa da kyau ko? Eh, to wannan shayin ba zai ba, wannan tsoron, ina fata an gane, waccan muraƙabar ba za ta dame ka ba, waccan muhasabar ba za ka yi ta ba. Sai ya ce ƙarfin tsoron da yake zuciyarka, ƙarfin muraƙabarka da ƙarfin muhasabarka. Dan Allah kuna ganewa? Wa quwwatul hawfi, shi kuma ƙarfin tsoro shi kuma ya danganta bi hasabi quwwatul ma'rifa, la ilaha illallah bi jalalihi. Shi kuma yana samuwa ne gwargwadon ƙarfin sanin girman Allah. Duk da san girman Allah, yasa aka yi san ka je karanta sai an san Allah. Wato gwargwadon ƙarfin sanin ka ga Allah, gwargwadon tsoron ka ga Allah. An gane ko? In baka san Allah ba malam, ba za ka samu ba. Shi sanin girman Allah shi yake jawo tsoron Allah. Kuma ko yanzu duk wanda zaka ji kana shayinsa, kana tsoronsa, sai in ka san shi din ne. Na fata an gane. Amma baka san shi ba, me zai dame ka? Na fata an gane. Wani tsoro zaka ji? Ai ba wani shayi da zaka ji. An gane? Ka kalli ƙananan yara mana yanzu. An gane ko? Sai ga abun tsoron ne ma, amma ba su damu da shi ba. Amma kai daga zai iya ganin da nan ka gigita ko, amma shi da bai san shi ba, sai ga yana wasa da shi ma ko. Sai sa ma gwargwadon ƙarfin tsoronka, to gwargwadon ƙarfin saninka ga girman Allah, wasu fatihi da sufofin Allah, wa bi uyubin nafsi, gwargwadon kuma sanin aibin nafsi ɗinka.
Don ita kanta nafsa ɗin sai ka san aibinta. In baka san aibinta ba, sai za ka ringa wa kanka muhasaba. Wa ma bayna yadayha, sai kuma ka san abin da yake gabanta, gwargwadon saninka ga abin da yake gaban ranka, gaban zuciyarka, gabanka, min al akhdari, na hadarraka na rayuwa, wal ahwali, da firgici. Gwargwadon hadarin da ka san yake gabanka, ai gwargwadon shayin da za ka yi wa Allah kenan. Dan yanzu gwargwadon tsoron, gwargwadon hadarin, idan ka san akwai hadari a gabanka ko akwai wani firgici a gabanka, an gane ta ya kafa tsoro. Wanda yake tunanin shi babu wani firgici, babu wani hadari a gabansa, dan Allah zai ji tsoron? To gwargwadon sanin hadarin da yake gabanka, to gwargwadon shayin da zai kasance a ranka kenan. Mu ɗora ko mu tsaya nan? Shi wani lokaci ko tsaya nan, na kamar da nan tsayi wannan din, ko mu ɗora mu tsaya nan? 6 da minti 7, mu ɗan ƙara. Usul sana'i min Allah ta'ala. Wannan fa fa'ida ce ya gaya ma. Fa'ida ta nawa? Ta uku muka yanzu, fa'ida ta huɗu za mu shiga. Mun ji fa'ida ta uku, shayin Allah yana lalata saban Allah, yana lalata gardin saban Allah. Ina fata an gane. Ga misalin duk da aka baka kuwa, lalle inda haufa a tare da mutum, malam, ba zai saban Allah ba, ballanta na hayya magardi. Kamar da na gaya ma, an gane ko? Tinkiya ce aka ce aka kawo ta, aka ɗaure ta, aka ajiye ta kusa da zaki ko kusa da kura. Billahi lazi ba za ta iya cin abinci ba. Ga abincin an sa a gabanta tsawon kwanaki, ba za ta iya ba. Me dalili? Firgici da razana kowannan da take kusa da ta za ta danne ta ce ta. Sai yasa duk aka samu nutsuwa a rai, aka samu kwanciyar hankali a rai, na fata ne shi yake haifar da sabo. Amma aka ce akwai firgici a ranka na tunanin in ka yi abin nan, ga abin da za a yi maka, ga abin da za a yi ma, ga abin da za a yi ma, ba za ka saba Allah ba. Kuma sai Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu tsoro. Eh, da ai ta ma'arfa ita take haifar haufa din. A ita sanin Allah din, sanin girman Allah din. Ha, me isa kuran nan, me isa akuyan nan ta kasa cin abincin nan? Ai ba ta san kura ko? Shine ai abin da aka maka, ko ba gaba ne ko? Ta san zaki, ka gane? Eh, me ci ne, me cinye ta ne, an gane? Da bata sani ba, kamar yadda na gaya ma, da Allah me zai dame ta? Abincin ta za ta ci, amma Allah ba ta ci abincin nan ba. Saboda ka sanin Allah shi yake sa, sanin girman Allah shi yake sa a ji tsoro. Allah ka ba mu sanin ka, Allah ka ba mu sanin girman ka ya Allah, Allah ka ba mu tsoron ka, an gane, da haufin naka ya Allah. Husulun sana'i min Allah ta'ala. To kuma shi kansa akwai kirar da yabo da Allah yake wa mai tsoron sa, shine husulun sana'i. In dai mutum yana da shayin Allah, yana da tsoron Allah a zuciyarsa, zai yabo daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Mun kada sallahu ta'ala ay ala ibadihi, ga bayinsa da suka fi kusanci da shi, wa humul anbiya, su ne annabawa. Saboda me ya yabe su? Li khawfihim minhu, saboda tsoron da suke yi nasa. Ashe kaga shayi, tsoron Allah yana jawo ka sami yaban Allah. Ga abin da Allah ya ce, innahum kanu yusari'una fil khairati. Kaji ba yabo yake wa bayan Allah, annabawansa, annabawan Allah. Allah ya ce kaga su annabawa, malam, bayi ne masu garaje wajen aikata aikin alkhairi. Waya da unana, kuma suna roƙon mu, ragaban wa rahaban, don kwaɗayin rahaman mu, don tsoron azabar mu. Wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu shayin mu ne, masu tsoron mu ne. Duk wannan yabon sa Allah yake. Kama annahu ta'ala, da Allah madaukakin sarki a sana ala ibadihi almu'minina, yayi yabo ga bayinsa mu'minai, bi wasafihim, saboda ya siffata su bil khawfi azabihi, suna tsoron azabarsa. Tsoron azabar Allah tsoron Allah ne, ana buƙatar sa. Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna. Kaji ba, mu'minan nan su ne waɗanda suke tsoro, suke firgici saboda azabar ubangijinsu. Inna azabar rabbihim, saboda sun sani, sun tabbatar cewa azabar ubangijinsu gaira ma'amunin, ba a bar amincewa ba ce. An gane, ba a bar amincewa ba ce azabar Allah. Duk mumini baya amincewa, ya ce a ni ai na aminta, ai na aminta Allah ba zai mun azaba ba. An gane? Eh, wannan asara ce, wannan asararru ne. Duk wanda yake amincewa ni na fi ƙarfin Allah ya ba, ni na aminta daga Allah ya mun azaba, waɗannan asararru ne. An gane? Ga lallu ne, siffa ce ta kafirai, siffa ce ta munafikai. Allah ya tsare mu. Ya kuma cikin firgi suke. Saboda me? Saboda sun san azabar Allah ba abar aminta. Yanzu ya gama sai ya rabe da su da bai zai ga ma la makarullah illa alqaumal khasirun, in ja Allah. Kuna gane karatun da kyau? Wa qala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, amman huwa qanitun, yanzu wanda ya lazamci biyayya gare ni, biyayya ga Allah, ana allaili, an gane, a wasu lokuta, a wasu bangarori, a wasu lokuta na dare, sajidan, an gane, wa qa'iman, yana mai sujjada, yana mai tsayuwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ya kai ya kawo, ya hazaru al-akhirata, yana shayin lahira, wa yarju rahmata rabbi, yana ƙaunar azara rahamar ubangijinsa. Kul, gaya musu, hal yastawi allazina ya'lamuna, shin wanda suka san Allah, wallazina la ya'lamuna, da wanda ba su san Allah ba, suna yin daidai? Innama yatazakkaru ulul albabi, ashe masu hankali ne suke wazantuwa. Shi haka Allah ya raba hankali Allah, masu Allah su ne masu hankali. Innama yatazakkaru ulul albabi, dan can qanitun, yana shayin lahira. Sai Allah ya ce waɗannan su ne masu hankali. Wa qad ahsana Allah, haqiqa Allah yayi yabo ala ulul albabi, ga mabota hankali. Wa wasafahum, Allah ya siffata su bi annahum min ashabil khawfi, ya ce mabota hankali su ne ma'abota shayina, ma'abota tsoron Allah. Faqala ta'ala, Allah ya ce, afa man ya'lamu, wanda ya san, annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wanda ya san, an gane, ya yadda abin da aka saukan maka tabbas ne, gaskiya ne, kamar huwa ama, zai zama kamar makaho? Da wanda ya yarda ya amince abin da aka saukan ma ya annabin Allah gaskiya ne, tabbas ne, zai zama kamar wanda yake makaho? Innama yatazakkaru, ya ce ulul albabi, masu azantuwa su ne ma abota hankali. Su ne wa? Allazina yufuna bi ahdi Allah, su ne masu cika alƙawarin Allah. Wala yanquduna al-mithaqa, su ne wanda ba su warware alƙawarin Allah. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne masu sada zumunci, su ne wanda suke sada zumuncin da Allah ya alƙawari yayi umarni a sadar da shi. Wa yakhshawna rabbahum, ga mahallin karatun, su ne masu shayin ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, su ne wanda suke shayi, suke tsoron mummunan hisabi. Kaga Allah ya yabe su, ya yabe su, ya ce su ne mabota hankali. Dan ya ce inna ma, ko an gane, inna ma ya tazakkaru, sai dai bani shimfiɗa, an gane, masu yin masu azantuwa ulul albabi. Ulul albabi ɗin nan su ne da ƙarshe Allah ya ce wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisabi, su ne masu shayi, masu tsoron ubangijinsu, masu tsoron azaba, azaba mummunan hisabi. Fal khawfu min Allah, tsoron Allah ya dullu ne nuni ala anna sahibu, duk mai shayin Allah, duk mai tsoron Allah, sahibu aqlin, shine mai hankali, sahibu aqlin. Haka ayat ta nuna ai ko innama yatazakkaru ulul albab. Ta Allah ya ce su ulul albabun nan sai ya joro su. Duk mai shayin Allah, duk mai tsoron Allah shine sahibu aqlin. Wa ala annahu min ulul albabi, saboda me? Saboda Allah ya ce yana daga cikin ulul albabi, ma abota hankali. To fa huwa rajihul aqli, shine wanda yake da hankali cikakke, an gane ko, wanda hankalinsa yafi na kowa. Ya'rifu shay'a, shine wanda ya san abu, allazi yukhawwifu, an gane, allazi yukhawwifu haqqan, shine wanda ya yarda, an gane, ya san yake jin tsoro da gaske. Wa yafhamul asbab daiya, shine wanda yake fahimtar duk wani sababi da zai jawo alkhawfi, zai jawo matsoro jayidan, to yana ƙoƙarin san wannan abun. Duk abu da ya san zai jawo, to yana ƙoƙari ya san shi jayidan, sani na gaske, ya san abun da gaske. Kamar yanzu malam, yanzu duk mutumin da ya je yake koyan addinin Allah, yanzu za ka ga malam, mai mafi yawan mu koyan addinin Allah muna koyan sa da gaske ne jayidan. Amma yanzu idan rayuwa ce da za ta rinka kawo ma kuɗi, za ga na tsayawa a kware, a kware a iya shi. To duk mumini shine rajihul aqal, duk mai tsoron Allah shine rajihul aqal, shine wanda za ga ya tsaya yana ƙoƙarin bibiyar da abin da ya san zai jawo masa tsoron Allah, to zai ƙoƙarin ya san wannan abin jayyidan. Shine al asbabu da'iya lil khawfi, duk wani sababi mai jawo tsoron Allah, to zai ƙoƙarin ya fahimci wannan abin jayyidan, wa ya fahimu jayyidan, zai fahimce shi sosai. Ka gani yanzu me rashin tsoron Allah ne yanzu kenan. Za ga duk abin da ya shafi harkar addinin Allah ba ma damuwa da shi, ba ma tsayawa mu fahimce shi jayyidan. Ya dame mu mu fahimci rayuwa jayyidan. Yanzu akwai waɗanda suka fahimci rayuwa jayyidan fiye da me, fiye da asbabun da zai jawo musu tsoron Allah jayyidan.
Me zai jawo mutum tsoron Allah jaidan malam? Aka ce ai sanin Allah ko sanin girman Allah ko. Kaga shi sanin addinin Allah, innama yakhsha Allah, baka ji inda Allah ya toge mama min ibadihi me al ulama. Ka ji ya faɗi jahilai? Babu wanda suka san Allah gangariyan sanin Allah kuma suke tsoron Allah hakikanin tsoron Allah sai malamai, sai wanda suka san shi. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu. Na gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa mana albarka a rayuwa. To Allah ya taimake ku.
Hajiya ba ta lafiya.
To Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sauƙaƙa mata, Allah ya ba ta lafiya. Eh, babu ku ce mahaifiyarku, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sauƙaƙa mata, Allah ya sauƙaƙa mata, Allah ya ba ta lafiya. Eh, ya mata addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Kuna kake cewa?
Na ce akan makala yanzu kamar wannan sufaye, wasu kofin Allah sama da kusa a an da su ba mutum kaga ya karkata da cewa Allah ba shi ne mai komai yana jahilsa, kamar da kan karanta a sufanci na da cewa mutum a ce in zai nemi gwal ya tutu sai ya da abubuwan da ba duk ka san kai mana wannan kisan ne. To irin wannan me yake ɗiban mutum yake ba su kofin Allah ba ne kisa kamar Gafur Rahim ya sa wani ya sa ko Allah ya san Gafur Rahim ne.
To ba shine dai sanin Allah ba ne muke ma magana ba. Shi ma din ainihin ka garanta karatun naka kana wani abu ne sai da ya ce ma'arifati jalalillahi, me ya ce? Sai ya ce wasu fatihi. Ka karanto, ka koma karatun a nan baya, nan daidai nan yake. Sanin Allah da sanin siffofinsa shi yake sa mutum tsoron Allah, domin siffofinsa ga sanan suna da yawa. Shi gafurun ne, rahimun ne, ina fatan an gane ko, qadirun ne ala kulli shay'in. Yayin da duk mutum ya san wani dole shayin Allah zai ji tsoron Allah, kuma rayuwa ba za ta wahala da shi ba. Haka ba ne? Eh, Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatun, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ba ta ka alka ba ta lafiya. Shi Allah menene da suke da Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi, la shifa illa shifauka, shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.